Sarkin Ƙofar Zazzau, Alhaji Garba Mai Sa'a, Allah madaukin sarki ya rahamshe shi da mu baki ɗaya. Domin karatu a cikin wannan littafi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali, hafizahullah ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine darasin mu na 74 daga cikin jeren giyan darussan da muke gabatarwa a karatun na wannan littafi. Muna karatu akan babin da ke magana akan sunnanci da martaba da daraja na ƙiyamun layli, ta yadda idan mutum ya tsayu wajen bibiya da kuma yawaita ibada ta ƙiyamun laili, muna jin darajoji da falaloli da martabobi da malamin yake kullawa fasali bayan fasali a ƙarƙashin wannan babin. Za mu tashi a fasali na shida, wanda yana ɗaya daga cikin fusul da malamin ya kulla domin nuna daraja da martaba na tsayuwar dare. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu cikin mutane masu tsayuwar dare kuma ya karɓa mana. Fasalin da malam ya mata take da qiyamul layli yarfa'uka ila darajatil qanitin. Malam ya ce kaga ibada da tsayuwa da sallar dare, to zai daga ka zuwa ga daraja na bayan Allah a qanitai. Kalman alqanit wata daraja ne daga cikin darajojin da Allah madaukakin sarki ke sa wasu bayan shi na daban. Kafin mutum ya kai wannan darajar da martaban, yana ɗaya daga cikin ibadun da bai kamata ya wasa da su ba, shine ibada ta qiyamul layl. Ita kalmar alqanit kuma mutane alqanitin kuma daraja ta alqanitin, ita ce wata daraja da martaba da Allah madaukakin sarki ke ɗaukaka wasu bayan shi a cikin gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin su. Wanda idan suka ce alqanitun a larabci, yana nufin dukkanin abin da yake da biyayya da daraja da ɗaukaka. Amma alqanitun ko alqanitin a martaba ta shari'a yakan zo da ma'anoni masu yawa, amma mafi girman ma'anonin shi guda biyu. Alqanitin yana zuwa da ma'anan al-muti'in, ma'ana bayan Allah masu biyayya ga Allah. Sannan alqanitin yana cikin ma'anonin shine dukkanin mutumin da idan ya zo zai sallah, to yakan tattara khushu'in shi da natsuwan shi da kuma kyautata wannan sallah nashi. Waɗannan ma'anona guda biyu su ne ma'anonan da alƙanitin take tsaye a kai. Misalin su a cikin Alƙur'ani, Ubangiji ta'ala yana faɗi a cikin Suratul Baqara, yana cewa: hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ya ce ku kiyaye dukkanin sallolin da muka farlanta muku, kuma ku kiyaye wannan sallan mafificiya, kuma ku tsayu kuna masu biyayya da yin shiru a lokacin da kuka fara sallah. Da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ɗaya daga cikin ruwaya ta Abdullahi dan Abbas, ya ce wannan aya ita ce aya ta farko da ta sauko dangane da umurtan sahabbai da su rinka shiru in ana sallah. Kafin saukan wannan ayan, a lokacin ba laifi ba ne idan ana sallah ku yi fira kai da abokinka. Ma'ana ana cikin sallah sai wani ya shigo a sallan, sai kai mishi magana ka ce jiya na ɗazu na zo gida baka nan, kuma sallah kake, ko ba wani matsala, sallan ka ne ba ce. Ma'ana za ku iya tattaunawa na wani abu da ba daɗewa za a yi ba, sai a ci gaba da sallah. Amma Abdullahi dan Abbas ya ce daga lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, hafizu ala salawati was salati al-wusta qumu lillahi qanitin, ya ce fa umirna bis sukuti wa nuhina 'anil kalam. Sai aka umarce mu da in mun fara sallah mai shiru, aka haramce mu ko aka umarce mu da mu rinka mu daina yin magana a cikin sallah. Da haka al-qunut a nan gurin yana iya zuwa da ma'anan yin shiru da mai da hankali da komawa zuwa ga Allah. Alqanitin Ma'anan shi ta biyu shine wani daraja da martaba da Allah madaukakin sarki ya ije ma wasu bayan shi, su ne bayan Allah masu biyayya ga Allah. Idan mutum ya zama yana yawan biyayya ga Allah, to sai Allah ya sanya shi cikin masu kusa da shi da masu biyayya gare shi. Wannan za mu ga ma'anan shi faɗin Allah madaukakin sarki cikin surata Ali Imran: as-sabirin wal qanitin wal munfiqin wal mustaghfirin bil ashar. Da Allah ya je lissafo wasu bayan Allah na ƙwarai a cikin farko-farkon suratu Ali Imran, ciki sai Allah ya ce as-sabirina, bayan Allah masu yawan haƙuri, wal qanitina, da bayan Allah masu yawan biyayya ga Allah. Don haka fassarar alqanitin a nan gurin ba shine fassarar shi a wancan aya da muka kalle ta da cikin suratu al-Baqara ba. Shi yasa na ce kalmar al-qunut a yare ta musulunci yakan zo da ma'ana biyu. Al-qunut yana zuwa da ma'anan idan mutum yayi zai yi sallah ya shiru, ya kama bakin shi ya daina magana, kuma ya tattara wannan sallan da tunani da tadabburi da khushu'i na wannan sallan ga Allah shi kadai. Sannan kuma alqanitin ko alqunut yana zuwa da ma'anan a sallah, yana zuwa da ma'anan biyayya ga Allah, sannan kuma da maida al'amari zuwa ga Allah. Duka waɗannan ma'anona na alqanitin, na alqunut guda biyu duka suna da alaƙa da babin da za mu ji. Baya nufin cewa akwai wani kalma da alqanit na iya shiga, amma waɗannan guda biyun suna da alaƙa da hadisin da za mu ji. Kuma malamin ya ƙulla wannan fasali, ya ce kaga tsayuwan dare zai ɗaga ka ka kai darajar bayan Allah ƙanitai a gidan lahira, a gidan aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. To shine ne za mu ji. Malam ya ce wa rawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: man qama bi 10 ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wa man qama bi 100 ayatin kutiba min al-qanitin, wa man qama bi 1000 ayatin kutiba min al-muqantirin. Wannan hadisi, kamar yadda muka je, al-Imam Abu Dawuda ya fitar da hadisin nan ba hadisi na 1308.
Haka babban malamin musulunci, babban malamin sunna da hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin a Sahih Jami'an nashi, namban hadisi na 6439. Dukkan su isnadin hadisin zuwa ga Abdullahi dan Amr dan As, Allah madaukin sarki ya yarda da shi. Shi Abdullahi sahabi ne, baban shi ma Amr shi ma sahabi ne. Allah ya ƙara mishi yarda shi da baban shi da kuma sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man qama bi ashri ayatin, dukkanin wanda ya qiyamul laili da ayoyi guda 10, lam yuktab bin al-ghafilin, to da ɗaya ba za a rubuta shi cikin bayan Allah gafalallu ba. Wa man qama bi mi'ati ayatin, dukkanin wanda ya qiyamul laili da ayoyi guda 100, kutiba min alqanitina, wannan za a rubuta shi cikin bayan Allah masu biyayya ga Allah, masu shiru da natsuwa da khushu'i a cikin sallansu. Wa man qama bi alfi ayatin, dukkanin wanda ya qiyamul laili da ayoyi guda 1000, kutiba min almuqantirin, to za a rubuta shi cikin waɗanda suka tsere ma kowa a lokacin da aka hau gudun tsere. To wanda ya zama yayi qiyamul laili da ayoyi guda 1000, za a rubuta shi ya wuce kowa. Wannan hadisi, kamar yadda muka ji, hadisi ne ingantacce. Al-Imam Abu Dawuda da isnadin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar, duka sun fitar da shi a isnadin hadisin da yake isnadi ne ingantacce. Kuma mun ji taken hadisin da cewa ga abin da yake ɗauke da shi.
Abdullahi dan Amr dan As ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man qama, dukkanin wanda ya qiyamul layli. A nan gurin mun yi bayani akan ana magana da ibara ta qiyamul layli, ana magana ne akan yawan tsayuwa din. Wannan shine bambancin qiyamul layli da sallan da ba qiyamul layli ba. Shi yasa ba a kiran sallan dare da sallan dare sai in ya zama an tsayu a sallan. Shi yasa muka ji babubbukan da muka gama a baya suna da alaka da nunasar da mu yanda manzon Allah sallama ke kwadaitarwa da shi kanshi yake dogon tsayuwa a tsiya a qiyamul layli. Shi yasa ya ce man qama, dukkanin wanda ya tsayu a sallan dare, a ibadan sallan dare, a qiyamul layli, bi ashri ayatin, ya zama yayi qiyamul layli da ayoyi guda 10. Me yake nufi a nan gurin? Shine duk yawan adadin rako'in da zaka yi a qiyamul layli, wa ana so ya zama daga aya guda 10 ne zuwa sama. Mun gane magana? Qiyamul layli ta fara tun daga raka'a ɗaya, raka'a uku, raka'a biyar, raka'a bakwai, raka'a tara, raka'a 11. Bin da ya fi kenan mutum ya tsaya 11, amma idan mutum ya ƙara 13, 15, 17, 19, 21, har ya zuwa adadin da ya ga zai iya yi, wannan ba laifi ba ne. Amma hadisin na Aisha ta warware komai, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi bai taɓa wuce raka'o'i guda 11 a sallolin shi na dare ba. Amma in ka ɗauki wasu hadisan da suke magana akan salatul layl masna masna, fa idza khashiya ahadakum as-subha falyutir bi wahida, malamai suka ce wannan kuma ba laifi ba ne, mutum ya iya yin sama da nawa, sama da 11, amma dai ya zama duk lokacin da zai rufe sallan daren shi ya rufe ta da witiri. Saboda ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ij'alu akhira salatakum bil-layli witran, ku sanya sallan ku na ƙarke da za ku yi a dare ta zama ita ce witiri. To kaga da wannan fahimtoci guda biyu, ma'ana da fahimtan jumhurin malamai da suke ganin ba laifi ba ne mutum ya adadi mai yawa a sallolin dare, ya zama yayi biyu ya sallama, yayi biyu ya sallama, har ya zuwa lokacin da yake tunanin ya gaji ko bacci ya fara zuwa mishi, ko har ya zuwa lokacin da yake fargaban kaman alfijir zai yi, sai ya yi da guda ɗaya. Kaga adadin yawan yanda bibin ya bashi kenan. Haka da wanda zai yi ƙiyamun laili bisa ga fahimtar da ita tafi ƙarfi a rakawai guda 11, dogaro da hadisin Nana Aisha da muka kawo. Duka dai kun ga za a rufe wannan ƙiyamun lailin da me? Da witiri ne. Ya tabbata hadisin manzo Allah sallama yayi bayani akan qiyamul laili yakan fara, man arada an yutira bi wahidatin falyaf'al, wa man arada an yutira bi thalathin falyaf'al, wa man arada an yutira bi khamsin falyaf'al, kamar yadda ya tabbata a hadisi shi ma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya so ko yake da nufin zai yi qiyamul laili da aya ɗaya, ba dama yayi abin shi. Wanda ya dai afwan da raka'a ɗaya nake so in ci, ya iya abin shi. Wanda da raka'a uku ne ya iya abin shi. Wanda da raka'a biyar ne ya iya abin shi. Kila mun gane. To duk yanda ka so ka tsara adadin raka'o'inka na tsayuwan darenka, to ya zama adadin ayoyin da za ka karanta ya zama daga 10 ne zuwa sama. Domin daga 10 shine za ka shigo falala da daraja na waɗannan hadisan. Misali, manzo Allah sallallahu ya saki wanda yake so ya qiyamul laili da raka'a ɗaya yayi, sai kana so kawai ka gaji, ka koma gida ga bacci gashi ka gaji, kuma kana so ka yi qiyamul laili ka sa shiga cikin waɗannan darajojin, sai ka ce to bari ka yi raka qiyamul laili da raka'a ɗaya. Kaga witiri kenan ko? To wannan witirin in ka karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ka kalli aya ko suran da za ta tattarun maka ayoyi guda 10 ko sama da 10, ita ya kamata ka karanta saboda ka shiga cikin wannan darajar wannan hadisi. Kila gaban ya fito mana. Baya nufin wanda ya qiyamul laili Da ayan da ba su kai guda 10 ba, baya nufin bai wutiri ba, a'a yayi. Baya nufin ba za a rubuta shi cikin wanda zai samu ladan wutiri ba, a'a ya samu, amma kuma bai shigo cikin wannan hadisin ba. Domin manzo Allah sallama da ya fara kididdiga adadin ayoyin da da su ne ake samun darajojin nan guda uku a qiyamul laili, daga 10 ya fara. Yace man qama bi ashri ayatin, dukkanin wanda ya qiyamul laili da ayoyi guda 10, kaga daga 10 zuwa sama sun shiga. Manzo Allah ce lam yuktab min al-ghafilina, da ɗaya ba za a rubuta shi cin gafalallu ba. Shine ka karanta Fatiha sai ka tashi zaka karanta sura, to kaga ka iya ɗaukan fahimtan ruwayan al-Imam Malik da ya fitar da shi a Muwatta da cewa sunnancin Abdullahi da Salim da zuwa ga Abdullahi, zuwa ga Nafi', zuwa ga Abdullahi Ibn Umar, zuwa ga Umar dan Khattab din. Kaga isnadin al-Imam Malik kenan, da cewa idan kana so kai shafa'i da wutiri, wanda shi muka fi sani shi aka fi yi, sai kai shafa'i raka'a biyu, kai tahiyya ka zauna kai sallama, sai kai wutiri raka'a ɗaya. Ba shi aka fi yi ba? A shafa'i za ka karanta Fatiha da suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, haka ne? Raka'a na biyu Fatiha da suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. In kai tahiya ka zauna kai sallama, sai ka sake miƙewa ka karanta Fatiha, sai a karanta mene? Ikhlas da Falaki da Nasi, qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Haka ne? To adadin waɗannan ayoyi sun wuce 10? Wane maganan 10? Ai ya wuce. Domin ko suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, tana da ayoyi da dan yawa. Ban haddace Qur'ani da riƙe adadin ayoyin ba, amma dai za su kai 10. Haka ne? In ka ɗauki sura ta biyu, suratul Kafirun, ita ma ta fi 10, 12 ne kamar. Na'am, suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la kaga Ikhlas fa nawa? Hudu. To kaga ko Kafirun da Ikhlas ai sun hada maka 10. Falaki fa tana da na biyar, Nasi fa shida. Kaga a wannan kawai kana da nawa? Kana da 16. To suratul A'la tana da ayoyi nawa? Sha nawa? Ku bani ko in hada. Sabbi isma nawa ta baka? Ku duba Qur'ani mana. Ayoyin suratul A'la sha nawa ne? Duba mana alqur'ani. Yawwa, ai da ne hakan nan kusan haka ta bani 21. To kaga can ga nawa muka ce? 16, ga 21 nawa? 35. Ko ba haka ba ne? Ka san ban ci masu ba a waye, ba su bani masu ba. Ya wuce haka ko? Na'am, 37 ne ko? Ana ma na gaya muku ban ci masu ba a masu a waye, shi yasa na ce ku taimake ni. 37, to kaga ai 37. To kaga wanda ya saba shafa'i da wutar nan da ake yi bayan an idar da sallah na isha'i, ko in ka koma gida kana yi kullum, in zaka kwanta bacci Allah ba zai rubuta ka cikin gafalallu ba. Allahu akbar. Wai kun gane falalan? Kaga wannan yake nufin wanda bai saba ma kanshi shafa'i da wutirin da ake bayan idar da sallar isha'i ba, ta yi wa kila wani ranan a rubuta shi cikin gafalallu. Amma alƙawarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da Allah ya mishi da cewa duk wanda yake yamul laili da ayoyin da suke daga 10 zuwa sama, lam yuktab min al-ghafilin, da ɗaya ba za a taɓa rubuta shi cikin gafalallu ba.
Gafalallu su ne rafkanannu, waɗanda suka rafkana ma addinin Allah, suka rafkana ma ibadan Allah, suka rafkana ma biyayya ga Allah. Sannan na biyu, za ka tashi da falalan witiri da yake a cikin hadisai masu yawa. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah madaukin sarki ƙwallin ƙwalle shi a halittan shi da buwayan shi da ɗaukakan shi, yana son duk ibadan da za a yi mishi a kwaɗaici da yin witiri witiri, musamman idan ya zama ibadan a sake yake. Shi yasa ya kaddara wasu ibadun nashi suke tafiya da witiri. To ka gama sallolinka guda biyar wanda Allah ya ɗaura maka, sai ka ƙara da nafilfili, kuma sai ka rufe yininka da me? Da witiri, wai don ka gasgata Allah witiri ne. A witirin kuma sai ya zama ka karanta ayoyin da suke daga 10 zuwa sama. Shi sa tun da kai ma Allah haka, sai shi kuma Allah ya sa a rubuta a taskan shi da wani ba gafalalle ba ne. Kuma insha Allah ba za ka taɓa zama gafalalle ba a duniya da lahira. To haka wanda ya ce zai yi ƙiyamun laili da aya da su da raka'a ɗaya, kaga wanda zai wutiri kenan kawai ya kwanta. Kaga in yi alhamdulillah rabbil alamin zuwa wala dallin, sai ya karanta Ikhlas da Falaki da Nasi. Ayoyi nawa? Goma sha nawa? Ikhlas ka ce nawa? Hudu. Falaki nawa? Shida. 16. To kun gani, kun ga inda za ka yi witiri ma ka karanta ƙulhuwa, Falaki da Nasi, ka wuce 10. Haka ka shigo wannan, Allah ba zai taɓa rubuta ka cikin rafkanannu gafalannu ba. Kuma mutumin da ya riƙe ibada irin wannan, wallahi zai wahala kaga ya rafkana wajen zuwa neman ilimi, ya rafkana wai kaga an yi wata sallah yana ji yana gani yake zuwa ba tare da wani dalili ba, ba zai zama haka ba. Shine man qama bi ashri ayatin, dukkanin wanda yake qiyamul layli da ayoyi guda 10, lam yuktab min al-ghafilina. Manzo Allah ce ba za a taba rubuta shi gafalallu ba. Yace wa man qama bi mi'ati ayatin, dukkanin wanda yake qiyamul layli da ayoyi 100, kutiba min al-qanitina, za a rubuta shi cikin bayin Allah masu yawan biyayya ga Allah. Shine shi ma kai qiyamul laili, yawan adadin me rakawoyin da zaka yi, amma ya zama in aka hada ayoyin da ka karanta sun kai 100 ko 100 da wani abu. To da zaran ka yi wannan, sai Allah madaukakin sarki ya sa a sa sunanka cikin bayin Allah masu biyayya ga Allah, alqanitin kenan. Cikin bayin Allah masu maida al'amarin su zuwa ga Allah, alqanitin kenan. Cikin bayin Allah wanda in suka tashi sallah suka miƙa al'amarin su ga Allah ne ba tare da rage mishi wani haƙƙi da ya cancanta su yi mishi a zuciya ko a gabbai ba, alqanitin kenan. Kaga wannan karkace a ba za ka iya wannan ba saboda ai baka haddace da yawa ba. A'a malam, za ka iya. Ɗauki Qur'ani ka buɗe abinka ka karanta. Qiyamul layl tana da wannan dama. Ka buɗe Alqur'ani ka karanta abinka. In ka zo za ka yi ruku'u, ka rufe abinka, ka sa shaida ka rufe, ka yi ruku'un ka dogo, ka yi sujjadan ka dogo. In ka miƙe, ka ɗauki Alƙur'anin ka, kana gama Fatiha ka buɗe daga inda ka tsaya ka ci gaba. Misali, kaga cikin kisarin suwar ɗin nan, ƙananan surorin nan, idan ka ɗauko daga Naba'i zuwa Nasi, ba za ka haɗa ayoyi 100 ba? Za su wuce. Eh, na'am, ko a zuwa na kun gama zuwa a alama zuwa Abasa an haɗa aya 100 har da ma ƙari. Ko don Allah malam, wannan falala wai kakka ji an ce mi'ati kai tunanin turka shi, ai lalle ko ba. A'a, shi yasa na fara mana da wannan dan kai dai. Na'am, An kai da ya wuce. Sai za ka karanta ƙul huwallahu ka haɗa 100. Wai yana nufin ranka da ya karanta ya maimaita ya ta maimaitawa. Za ka haɗa 100 a haka. Amma da za ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta amma ya tasa'aluna wan nazi'ati gar abasa wa tawalla, ya kai? To ya kai 100 ma. Kai. E to ranka dai a ɗan ƙara da ƙul huwallahu da na ƙasa da na ɗan bayanta. Ita da yake Ƙur'anin ba ƙul huwallahu kawai ta tsaya ba. Wai ina so duk darajar ka shiga ne. Eh, a shiga ƙul huwallahu, a shiga suratu idza jaa, a shiga alqari'a, a shiga wan nazi'ati garka, a shiga lam yakun allazina kafaru, a shiga iqra, duk a shiga nan. Saboda ladan can kana ci ranka yade, wancan ma kana ci, can ma a duba ga can ma ka leka. Mun gane magana? Nan gurin mahaddata irin su Husaini, su kuma kaga idan mutum ya ɗauki rabin Bakara ma, ai ya ma wuce ma. Domin aya 100 a suratul Baqara kamar eriyan gaban wattaba'u ne ko? Eh, kamar eriyan gaban wattaba'u ne zaka hada. To sai ka raba, ba sai ka yi raka'a biyu ko uku ba, a raka'an ka guda 11 da za ka yi sai ka raba shafi shafi. Me abin damuwa a duk tsayewa ka yi shafi ɗaya? Kaga ka haɗa raka'a ɗarinka. To shine man qama bi mi'ati ayatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya qiyamul layl da ayoyi kwara 100, kutiba min alqaniti, an rubuta shi cikin bayan Allah masu biyayya gare shi. Azu da nazo mana tafsir me ake nufi me alqanitin a yaren Larabci, a yaren Musulunci, na bada ma'ana guda biyu. To wannan ma'anan wannan za a sa alqanitin ay almuti'in, masu biyayya da komawa zuwa ga Allah. Wanda ya zama yayi qiyamul layli da ayoyi guda 100, za a sa shi cikin masu komawa da cikakken biyayya ga Allah. Na haka kaga ba wani abu ne mai wahala ba. Ayoyi kamar Alqur'ani, kamar yadda akwai surori da suke mutawwalat, akwai ayoyi mutawwalat, sannan kuma akwai qisarus suwar, akwai kuma qisarul aya. To sai ka bi wanda zaka iya. In zaka iya, kana da haddanka da dogon tsayuwa, to sai ka shiga mutawwalat din: Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'rafi, Anfali, Yunus. Waɗanda yake waɗannan su ne sabu tiwal da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya haddace sabu tiwal, ya san ma'anan su, ya aiki da su, malami ne wannan. Ya tabbata hadisin. Shi yasa Alqur'ani, malama Alqur'ani sun kasa su kashi huɗu ne. Qur'ani kashi huɗu ne: Akwai at-tiwal, akwai kuma al-masani, akwai kuma al-mi'un, akwai kuma al-mufassal. Qur'ani ya kasu kashi hudun nan ne. At-tiwal sune surorin da suke suna da tsawo, sannan ayoyinsu ma suna da tsawo. Sune waɗannan guda bakwai ɗin da su na karanta su a hadisin manzo Allah sallama: Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, A'rafi. To na'am, ba shida ba kenan? A ba kasasa shi waɗannan na sama. Waɗannan na sama su suna sama ne dama, shi yasa a kira su sabu tiwal. Sura na farko Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, A'rafi. Nawa kenan? Shida. To na bakwan sai malamai suka yi saɓani. Malaman farko suka ce Anfali da Tauba duk sura ɗaya ne, shi yasa suka ce ma Tauba ba bismillah. Malamai na biyu suka ce a ba Anfali da Tauba bane, suratu Yunus ne, ita ce ta bakwai. Shine hadisi ya tabbata a kansu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haddace su, ya san ma'anan su, yi aiki da su, wannan din malami ne. Ya tabbata hadisi. To wannan su suke kiransu da at-tiwal. Zaka same su, su karan kansu suna da tsawo, ayoyinsu ma suna da tsawo.
Duba Suratul Baqara yanda ayoyin suke da tsawo, ai a ciki ne ma akwai ayatul dayn, wanda ita shafi ɗaya ne. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Duk wannan aya ɗaya ne. Sannan Ali Imran ita ma tana da ayi, tana da tsawo, ayi 200 ne, wancan 286, wannan 200. Ita ma za ka ci daga ayoyin masu tsawo. An Nisa'i ga ta nan, shi yasa aka kiransu da tiwal da sab'u tiwal. Yanayin tsawonsu da tsawon ayoyin da fiqhun da ilmomin da suke tattare da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu shaida wanda ya haddace su, ya san ma'anan su, ya aiki da su, wannan din malami ne. To daga nan sai kashi na biyu su ne almi'un. Surori almi'un su ne surorin da suka wuce 100 da kaɗan, ko kuma suna kan 100 daidai, ko kuma suna dab da 100. Su suke kira da suwar almi'un. To sai surori na uku cikin karkashe-karkashen surori na Alƙur'ani su ne almathani. Su ne surorin da ba sun wuce 50, kaman ka ce 60, 70, 80 da wani abu, 90 da ɗan wani abu haka, ba 90 ɗin da ya kai daga 5 zuwa sama ba, 91 da 2 da 3, 80, 85, 80. To waɗannan su kiransu almathani. Sun kira su da almathani ne saboda yanda ba su da yawa, yanzu za a gama a sake maimaita su, a gama a sake maimaita su. Wancan misali na mi'un da na kawo, irin Suratul Kahfi, irin Suratu Isra'i, irin su Ibrahim, irin su Hijr, duk sun shiga mi'un. Da irin su Suratu Yusuf, Hudu, duk sun shiga mi'un. Masani ɗin nan sai ka gangaro irin su Anbiya'i, irin su Mu'minuna, Hajji, Nur, duk waɗannan suna cikin misalai na suwari almathani. To daga nan karra na uku, kashi na huɗu daga cikin surori na Alqur'ani su ne al-mufassal. Al-mufassal su ne surorin da suke ƙanana, su ba su da tsawon da ba za, ma'ana kana fara su ba wani jimawa ba ka gama su. Su kuma su ne daga Suratul Hujurat zuwa Suratul Nas, waɗannan surori ne da al-mufassal. Ita kuma al-mufassal ita kuma sun kasa ta kashe uku. Akwai tiwalul mufassal, akwai awsatul mufassal, akwai qisalul mufassal. Ma'ana ita ma mufassal din sun kasa ta uku. Akwai mufassal masu tsawo, shine daga Suratul Hujurat suka ce in ka gangaro da karatu har ya zuwa Suratul Mursalat. Suratul Mursalat, duk waɗannan suna cikin tiwal mufassal. Awsatul mufassal ita ce daga Suratul Naba'i kenan ko? To ka gangaro har ya zuwa Suratul Zalzala ko zuwa Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru. Su ne awsatul mufassal. Daga Zalzala zuwa min aljannati wan nas su ne qisarul mufassal. Mun gane magana? Wai na kasa mana wannan ne ka gane meye me manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi da man qama bi ashri, ma'ana bi mi'ati ayatin kutiba min alqanitin. A duk waɗannan karkashe karkashen surori na Alqur'ani guda bakwai da muka ji, kowanne ka ɗauka ka karanta ayoyi guda 100 a ciki, Allah zai sa a rubuta cikin sunanka cikin sunayen bayan Allah masu biyayya ga Allah.
Kun gane maganar? Da wanda ya tiwal, da wanda ya mi'un, da wanda ya masani, da wanda a mufassal ya go, wani a qisarul mufassal, wani a awsadul mufassal, wani a tawal mufassal. Duk kun karanta, kun karanta ayoyi guda nawa? Ɗari ɗari ko? To sai dai a je a kalli yawan kuma ƙira'a da yawan karatu. Yawwa, to anan ne sai ka zama ɗaya ya fi ɗaya. Amma da manzo Allah ce za a rubuta ka cikin alqanitin, dukan ku kun shiga malam. Ah, ba zo ka ce daga naba'i zuwa ina ma an haɗa ɗarin zuwa abasa wata walla, sai karanta naba'i zuwa abasa ka haɗa ɗarinka. Ni kuma sai na ɗauko daga suratul baqara. Wa zai fi gamawa da sauri? Shi. To amma inda daidai ɗin take, to shine a zo a fara ƙididdiga yawan kalmomi na da kalmomin shi, nan za a gane na gaba ya gaba. Shi ma ba yana fa gaban fa, amma dai ya san akwai na gaban shi kuma. Yawa, wanda yayi wancan kenan. Mun gane magana? To mu je gaba. Manzo Allah ya ce wa man qama bi alfi ayatin, duk wanda ya qiyamul layli da ayoyi guda 1000, to kaji, kutiba minal muqantirina, an rubuta shi cikin waɗanda suka wuce kowa. Al-muqantirin sune kamar misali a taru a wani fili a ce ana so a yi tsere, wanda ya riga zuwa waje kaza shi na ɗaya. Wanda ya riga ɗin nan to shine al-muqantir. Kaman ka ce Allah ya baza wani fili ne na rige-rigen shiga gidan aljanna ga duk duniya, wanda yake riƙe qiyamul layl a kowane qiyamul layl ko a dayawa daga cikin qiyamul lailin shi zai ayi sama da 1000 ko 1000 daidai, shi ke gaba da kowa. To haka kaman shi ya riga kowa zuwa gidan aljanna. Mun gane magana? To kaga shi ma wannan man qama bi alfi ayatin kutiba min al-muqantirin, duk kana da dama ka tsaya bi alfi ayatin a ɗaya daga cikin waɗannan karkashe-karkashe guda huɗu na alƙur'ani. Idan kana da lafiya, ka zauna da kanka ka karance mene ayoyi guda 1000. Kaga sai ka gama Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, Arafi. To ina ganin daga nan gurin zaka iya kamun gate ɗin da zaka iya rufe kanka a 1000, zaka iya kai kanka a 1000. Mun gane ko? Duba mana an rama, zai iya ko ba zai iya ba? A ai mai sauƙi ne. Bakara tana da 200, 287 ko? Ali Imran 286. Ali Imran tana da 200, 486 kenan ko? Nisa'i tana da 160 something ne, 168. Ku buga mana. To karatun ma mai buge-buge ne, amma na alheri ne kawai. Aljanna nake so mu gani. Eh mana, eh. Ma'ida tana da nawa? 1 120. To buga mana plus 120. An'ami dai na san tana can gaba, tana da aya nawa? 160 da. To yi mana plus ɗin shi. Arafi ta kai 206 ne ko? Arafi 206, haka ne? To buga mana 206 ya cika. Nawa aka samu? 1,100. Allahu akbar. Kun dai ji na ce za ka tsaya cikin arafin ne. Kun ga za ka fara arafin da ‘yan wasu shafuffuka ne kaɗan na arafi, ka haɗa me 1,000nka. Allahu akbar. To manzo Allah sai ce kana yin wannan ba wai a raka'a ɗaya ba. Kun gane maganan? A adadin rakawoyin ka dai ka haɗa waɗannan. Kutiba minal muqantirina. Manzo Allah ce za a rubuta ka cikin waɗanda suka yi rige-rige, su suka wuce kowa. To in ta ƙasa ne kuwa, in ka ɗauko, ina ganin daga Juma'a zuwa nasu ba za ka haɗa 1000 ba? Abin zai wahala. Zai wahala.
Ka san yawa ne zaka kallo, amma ayoyin daga mai 10 ne ko mai 11, yawwa, ba za ka haɗa ba. Ina ganin sai ka koma can daga Ahqaf zuwa Nasu za ka haɗa har ma da ƙari. Eh, kun dai gane dai, kowa ya je ya haɗa da matan shi, wanda bai da mata sai ya da budurwan shi a chatin. Kaga sun yi aikin lada, ba za su je su gaba da juna ƙarya ba. Sai ku haɗa da ita. Allah ya ƙara haƙuri kuma. Ma'ana wannan manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan. Kaga wannan hadisin yana ƙara nuna mana martaba da daraja na mutum ya tsayu da ibada ta qiyamul layli. Amma kamar yadda na ce, cika da cikan qiyamul layli ya zama a sallan darenka ya zama ka fara daga aya 10 zuwa sama. Saboda in kai 10, Allah manzo Allah sallallahu alaihi ce za a rubuta ka cikin ba ka cikin gafalallu. Idan kai mene 100, za a rubuta ka cikin bayan Allah masu biyayya ga Allah. Idan kai 1000, za a rubuta ka cikin bayan Allah waɗanda suka wuce kowa. Yace qiyamul layli yaj'aluka qariban min rabbil alamin. Kaga ibada ta tsayuwan dare da qiyamul layli zai sanya ka ga zama kusa da ubangijin kowa da komai. Wa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه له فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar da hadisin. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin namba hadisi ta 1145, al-Imam Muslim namba hadisi na 758. Dukkansu sun fitar da hadisin, isnadin na tikewa zuwa ga sahabban manzo Allah sallama Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda. Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce: yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin. Allah mai girma da ɗaukaka, Allah Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka yana saukowa kulla lailatin, dukkanin dare daga cikin dararen duniya, ya sauko ila sama'i duniya, zuwa wannan sama ta kusa ɗin nan, wannan saman da take ta kusa ta mu. Hina yabqa thuluthul laylil akhir, a lokacin da ba abin da ya saura na duhun dare ya ƙare sai a kashi ɗayan ƙarke na duhun dare. To a wannan lokacin Ubangiji ta'ala yake sakkowa, sakkowa wanda ta dace da shi. Wannan hadisin na ɗaya daga cikin hadisin da ya dace da ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin aƙidan Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa gashi a hadisi, amma in ka duba littattafan malamai da suka yi akan aqidatu ahli sunnati wal jama'a, zaka ji wannan. Al-Imam al-Baghawi ya kawo, al-Imam al-Barbahari ya kawo, haka da sauran malamai da suka yi rubutu kama aqidatu tahawiyya, aqidatu safaraniyya, duk sun kawo wannan. Suna kawo mene? Wani aiki da wani sifa da Allah madaukin sarki ya jingina maka kanshi kuma ya sifata da shi. Kuma wajibi ne Ahlus sunna ya yarda da cewa lallai Allah madaukin sarki yana da wannan sifan da wannan aikin. Amma ya aikin yake, ya sifan yake, ya yake aikin, wannan ba wanda ya sani sai shi. Shine Allah madaukin sarki dukkanin daren duniya yakan sakko sakkowa da ta dace da shi, ya sakko zuwa tun daga sama da ya ɗaukaka a kanta, sama ta bakwai da ya ɗaukaka a kanta, to yakan sakko zuwa wannan saman ta kusa, saman nan ta duniya, a duk dare. A yaushe? Hina yabqa thuluthul laylil akhir, a lokacin da kashi ukun ƙarke na dare ya shiga, to a wannan lokacin Ubangiji ta'ala yake wannan saukowa. Wannan aqida ce. Hadisin yana tattare da fiqh da hadisi da kuma aqida.
Ahlus sunna suna yarda da wannan, bayan yardansu da cewa dama can Ubangiji ta'ala ya ɗaukaku ya kuma tabbatu a sama, amma ɗaukaka da tabbata da ta dace da shi. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, thumma istawa ila as-sama'i wa hiya du'anan 'ala thumma istawa 'ala al-'arshi ila al-'arshi. Duka ga yanan da ya zo Alqur'ani wajen wajaje 10 ko na makamancin haka, ayoyin da suke magana akan ɗaukaka da buwaya da isa irin na Allah madaukakin sarki. Amma duk da haka, da zaran dare ya shiga, dare na dukkanin dararen duniyan nan, to in ka kashe dare kashi uku, a kashi ukun ƙarke daidai wannan lokacin Allah madaukakin sarki ke saukowa. Wannan hadisin ya inganta, babu wani kokonto a kai. Dukkanin wanda zai sanya ma kanshi shakka akan wannan hadisin, da kuma wanda zai rinka tunanin anya abin yana yiwuwa ma, to wannan sai dai je da shakkan shi. Amma mu Ahlus sunna muna yarda da duk abin da ya tabbata daga Allah ko daga hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani idan ka bashi wannan hadisin sai ya ce, to ai in ka ce haka, to daren wani ƙasar? Ai a lokacin da ku kuke da dare, Saudiya ita lokacin take kaza, lokacin da kuke rana, lokacin su wata ƙasa take kaza, lokacin da kuke safe wata ƙasan kaza take. Wannan sai mu ce je ka riƙe shakkanka, ka je ka riƙe duk abin da kake da tunani. Ai wannan jujjuyawan, lokacin da muke dare wani ƙasan na rana, in suna na rana muna dare, duk waye wannan aikin? A'a, to shikenan, tunda shi yayi abin shi, sai ka tsayi kai lokacin da kuke naku daren, lokacin wannan hadisin zai zo, lokacin da su ma suke nasu daren, lokacin wancan zai zo. Kakka ce ta yaya za a yi, sai a ce ai ba aikin ka ba ne, dama na Allah ne, kuma shi manzo Allah ya ba da labarin shi ke aikin, ka bar mishi abin shi mana. Ba wani abu da yake da ai haƙi da shakka ko wani abu mai alaka da haka a wannan hadisi. Ba ma wannan hadisin ba, dukkanin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zama kana da kubutaccen aƙida da wankakken zuciya, da zaran an zo maka da hadisi ingantacce, malam, karɓa ka tabbatu. Kar ka fara bibiyan to ta yaya, ya za a yi. A lokacin sai shubha ya zo maka. Daga lokacin da shubha ya aure ka, to kafirci zai aure ka. Ka je ka ba addinin Kala Kato su basu suka wannan dalilin sai yasa suka dilmiye, suka koma a kafirci, suna kafirta mutane. Allah madaukin sarki yana sauka sauka da ta dace da shi a wannan lokacin. To kaga a nan gurin ya za mu gane sulusul lailul akhir? Sai mu ce, sai malamai suka ce, to sai ka kalli yaushe ne rana take faɗi. Yanzu yaushe rana take faɗi? Yaushe ake kiran sallah? Ƙarfe nawa a ƙarafunan ku? 7 saura minti 5. Yaushe subahi yake fitowa? 5 da minti 10. To sai ka ƙirga, musa 7 wancan, wannan musa 5. To sai ka kasa uku. 7 ko 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Awa nawa? 10 ko? To sai ka kasa shi so nawa? So uku. Kana da awa 3 da minti 20 20. Ya fita? To kaga sulusul layl akhir yanzu muna na farko kenan. Saboda kaga ka iya cewa 7 ko to 8, 9, 10 da minti 20. Kai zai fita? 11, 12, ƙarfe 1 da minti 20 da 40. To daga nan sai ka ce 2, 3, 4, 5 ɗin kenan ko in ka cika 20 can. To kaga sulusul lailil akhir yakan shiga daga ƙarfe 1:30 kawai ka ɗauka haka, har ya zuwa me alfijir. Duk wannan lokacin falalan ya shiga. Ya ƙulu, sai Ubangiji ya rinka cewa idan ya wannan sakkowan, Allah mu saurara mu ji, man yad'uni, wane ne zai roƙe ni, fa astajiba la, in amsa mushi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga lokacin da ake raba wannan gara basar, duk lokacin muna ina Wani lokacin ya riga ya saki baki kawai yana yankan rago a daidai lokacin da kuma ya tara matsalolin. Ya tura aure, an ce ya turo, an ture shi, ba sadaki, kuma ga lokacin Allah ya ce wa ke nema ya roƙa ya mishi, kuma gashi yana bacci. Man yas'aluni, ya rinka cewa zai roƙe ni, fa utiya la fa utiyahu, in bashi. Man yastaghfiruni, wane ne zai nemi gafara na, fa aghfiru la, in gafarta mishi. Wannan bonanzan Allah ke rabawa a daidai sulusul lailil akhir. Shi sa wanda kaga yana da buƙata, wai ya roƙa ya roƙa ba a karɓa mishi ba, wallahi ƙarya ne. Bai dace da kuma miƙa wuya da addu'an lokaci da sanda da yanda ya kamata ya yi ba ne. Ya zo ya bi wannan hanya, saboda ai shine can ya ce falyastajibu li, su nemi amsawa na. Shine can ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Shine ya ce innal ladhina yastakbiru anna an ibadati. Duk malam fa gashi. Shi malam kana da dama, ga lokaci nan da zaka gaya ma Allah, ka baje ma Allah, ka nemi Allah zai yaye maka, zai kuma biya maka bukatunka. Kaga wannan hadisin falala ne daga cikin falalolin qiyamul layl, tunda mai qiyamul layl zaka ga bai da wani addu'a da yakan kuije, yana addu'a Allah zai karɓa, saboda zai dace da wannan lokacin. Allah madaukin sarki ya karɓa mana, ya yafe mana kurakuranmu. Na ga garin ya sake murtukewa da hadari, haka sai mai haƙuri da tambayoyi. Za a kira sallah, mai sallah insha Allah. Muna ƙara tunatar da 'yan uwa akan taimaka ma kwamitin marayu na wannan masallaci mai albarka, da fatan kowa zai taimaka saboda tallafa ma marayun wannan yanki da kuma wannan masallaci. Allah ba mu ikon taimakawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.